Mai tambaya na farko yana tambaya ne cewa idan mutum yana da motoci na haya sai ya sayar da su, to zai fitar da zakka a kuɗin da ya sayar da su ɗin ko kuwa? Da mota ta haya da gida na haya da dukan waɗansu na'urori da ake yin amfani da su don neman abinci, kamar injin niƙa, niƙa na gari ko niƙan tattasai, ko inji na yin welding, ko dukkan wata kayan na'ura ta neman kuɗi, keken ɗinki da sauransu, waɗannan abubuwa ba a fitar musu da zakka. Amma kuɗin da mutum ya samu da waɗannan abubuwan, idan ya tara suka kai nisabi suka shekara, to zai fitar da zakkarsu. Haka idan mutum ya sayar da motocin sai ya haɗa kuɗin da waɗansu kuɗinsa, lokacin zakka ya zai fitar musu da zakka. Amma idan ya yi waɗansu bukatu su zo da su kafin lokacin zakkarsa, to abin da ya rage a ƙasa shi ake fitar ma da zakka. Gidan haya ma haka al'amarin sa yake. Mutum idan yana da gidaje wanda yake da yan haya a ciki, ko da gida 10 ne ko 20 ko 30, shi gidan ba za a fitar masa da zakka ba. Amma kuɗin da aka samu ta hanyar gidan, idan an tara sun kai nisabi, in shekara ta yi za a fitar musu da zakka. Wannan yana magana akan idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari, sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can, sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo, da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani, wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa? Ina fatan kun fahimci tambayarsa. Lokacin da ka yi tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba ɗaya, hukuncin can garin ne ya kama ka. Idan mutanen garin da ka je suka ce yau ne sallah, dole kai sallah. Idan suka ce gobe ne sallah kuma, dole kai sallah tare da su. Abin da za ka yi tambaya shi ne, kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28, su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka kenan. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye kai sallah gobe, yanzu azumin ka 28, kuma ba a yin azumi 28. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole kai sallah tare da su, bayan sallah ka rama ɗaya. Wannan shine ka'idar ka. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su ɗauka, ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakinka, ko ba su ga wata ba, da haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe, ya zanto kana da 31 kenan. Su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su, za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi, sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba, don kar a munana maka zaton cewa wani baya azumi. Sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka, ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda dai ka zo nan garin, hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai da ire-irenka. Al-aslu fi siyam shine ya zanto cewa guda 29 ne ko 30, amma ya iya yiwa ya ɗara haka idan uzuri ya kama makamancin naka. Za ku fahimci abin idan kun kwatanta da wata ibadar daban ba azumi ba, kamar sallah. Ka shigo cikin sallah yanzu, sallar da ake mata raka'a huɗu, sai kala samu limami a cikin raka'a ta biyu, kai ita ce ta farko a wajenka, kai kabbara ka shiga sallah, kaga liman zai zauna a yi tahiya, kuma dole ka zauna ka yi tahiya tare da shi. Idan ya tashi lokacin da ya kawo ta huɗu ya zauna, sannan kuma zaka zauna a yi tahiya tare da kai. Idan ya sallama, sannan ka tashi ka ci ko ɗaya. Zama nawa kai a cikin sallar ka? Amma ka'ida zama nawa yake a cikin sallar? To kai kayi uku kuma sallar ka ta yi. Kayi tahiya uku kuma sallar ka ta yi. Kaga wannan wani abu ne da ya shafe kai, ke bance ka kai kadai. Idan wancan ya daure maka, yana tabbatar wannan zai wayar maka da kai. Dan abu ne da ka samu kanka, dan ka'ida ta ɗaukan azumi ko ajiyewa, wato ibada ce wadda mutum baya ke bantar kansa shi kadai da ita, dole ya bi sauran jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga wata, idan ka faɗa a gari cewa na ga wata, aka kare ta ka, aka ce ba yadda da ganin ka ba.
To ba shi halatta ka ɗauki azumi kai kadai, dole ka bari ka ɗauka tare da jama'a. Ko da ka gani ka ba da shela a gari aka ce ba yadda da ganin ka ba, jama'a suka ce su ba za su yi sallah ba, shi halatta ka ce za ka yi sallah kai kadai. Domin da sallah da ɗaukan azumi da layya da idi dukkan su ibadatun jama'iyya, ibada ce wanda yake taron jama'a ne suke haɗuwa su yi gaba ɗaya. Mutum ɗaya baya kaɗaituwa da ibadar, ko kuma waɗansu tsiraru su saba wa mafiya yawa, idan sun yi haka to ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine fikihun matsalar. Wannan kuma yake cewa wace irin tafiya ce mutum zai iya ajiye azumi a cikinta, sannan kuma menene yafi tsakanin ajiye azumi din da shan ruwa? Tafiyar da zaka yi azumi da zaka ajiye azumi a cikinta, dukkan tafiyar da zaka yi mata kasaru, to ya halatta ka ajiye azumi a cikinta. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a iyakance ta da wani adadi na kilometers, cewa ga wani adadi na kilometers sai in ka cinye su ne sannan kai tafiyar da zaka yi kasaru. Domin lafazin as-safaru a larabce laysa lahu haddun la fi lughati wala fi shar'i, fal mu'tamadu fihi al-urf. Wato baya da iyaka, ba wani wanda zai ce ma ga wani kamus ɗin na larabci da ya ce tafiya ba a kiranta da suna as-safaru sai ta kai kilomita kaza. Babu kuma wani hadisi ko aya da zaka iya kafa hujja da shi cewa tafiya ba a kiranta da suna tafiya sai ta kai mil kaza ko kilomita kaza. Da haka dangane da tantance menene tafiya, akan koma ne zuwa ga urfin mutane, ma ta'arafa alaihin nas, me mutane suka saba faɗa. Idan mazaunin Maiduguri, nan cikin garin Maiduguri ina Damboa Road, sai na tashi na tafi barak na hanyar Baga, Mai Malari Barak, na yi tafiya ko na je unguwa? Unguwa na je, to ba zan yi ƙasar ba kenan. Daga garin Maiduguri sai na tashi na tafi Benishek, kaga na yi tafiya daga nan zuwa Benishek kuma kilomita nawa ne? 70 ko 60 ko nawa makamancin haka, 74 ko nawa makamancin haka. To zan yi ƙasar kenan a hanya, kuma zan ajiye azumi idan ina so. Daga nan sai na tashi na tafi Dambuwa, kilomita 80 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi zan yi ƙasar. Daga nan sai na tashi na tafi Bama, kilomita 70 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi idan ina so, zan yi ƙasar kuma a hanya. Duk abin da za a kira shi da suna tafiya wanda za a bambanta shi da zuwa unguwa to shine. Idan a Bauchi kake ka tashi daga Bauchi ka tafi Kafin Madaki, kilomita 40 ne, amma za ka iya ƙasar a hanya. Idan a Kano kake ka tashi daga Kano ka tafi Gwarzo, kilomita 70 ne, ko ka tafi Gezawa kilomita 50 ko nawa makamancin haka, za ka yi ƙasar a hanya. Idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya yin ƙasar a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne, idan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata an fahimta. Daga Kaduna kan ko Jaji zaka, za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya? Kai nan da Maiduguri kake, dan me zaka ba da fatawar haka? Yan Kaduna ne za su ba da tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je Jaji za a ce wane yayi tafiya ko za a ce wane ya je unguwa? In aka ce unguwa ya je to ba zai ƙasar ba, ba zai ajiye azumi ba. Ya aka ce tafiya yi to zai ajiye azumi kuma zai ƙasar. Kawai shine bambanci. Ma'ana dai nassi na shari'a bai iyakance wani adadi na mil ko kilomita cewa idan ka in ya kai haka sannan za a kira shi da suna tafiya ba. Akan ƙyale mutanen menene suka ɗauka tafiya a garinsu, daga wani ratan tafiya, wani distance, wani zango, wata masafa ce wadda za a kira ta da suna wani yayi tafiya. To ita ce ake yin kasaru, ita ce kuma ya halatta ajiye azumi. Bambanci shine ƙasar dole ce bisa zance mafi inganci. Da haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin duk tafiyar da za ta yi mata kasaru, inda za ka cika sallah baka da sallah. Amma ajiye azumi ko ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ajiye. To wanne ne yafi cikin ajiyewa ko abin nan? Wannan matsala ce da malamai suka tattauna akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya shi da sahabbai, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari a Kitabu Siyam. Cikin su akwai mai azumi, cikin su akwai wanda ya ajiye. Kuma wani bai aibata wani ba. Mai azumi bai ce kai wani me yasa ka ajiye ba, wanda ya ajiye bai ce kai wani me yasa ka yi azumi ba. To sai dai abin da sunna ta nuna shine lokacin da kai tafiya ka ɗauki azumi a bakinka sai ka sha wahala, wahala mai tsanani, to abin da sunna ta tanada shine ka karya azuminka, bayan sallah sai ka rama ɗaya. Domin akwai wani sahabi da ya ɗauki azumi ya jigata, ya rinka suma da rana, aka zo aka faɗa manzo Allah, sai manzo Allah ce laysa minal birri siyamu fi safar, baya cikin aikin da'a Mutum yayi azumi lokacin da yake tafiya.
Na'am.
Sai malamai suka fassara abin da yake nufi baya cikin aikin da'a ko neman lada ga matafiyin da ya ji wahala amma kuma ya ƙi ya ci abinci. Ba wani ƙarin lada da zaka samu, gara ka ci abincin ka kawai, bayan sallah sai ka rama guda ɗaya.
Na'am.
Wannan hadisi shi ma na cikin Sahih Bukhari. Hukuncin sallar dare da aya ɗaya ko sura ɗaya ya halatta. Dan zaka ɗauki sura ɗaya kai ta maimaitawa a cikin kowace raka'a, ka maimaita ta so 10, so 15, so 20, ya halatta. Manzon Allah yayi sallar dare da aya ɗaya cikin ƙarshen suratul Ma'ida, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ita kadai, tare da cewa shi aka saukarwa da Alqur'ani, ya san shi gaba ɗaya, amma yayi haka dan ya nuna aljawaz. Abinda ake buƙata a sallar dare doguwar tsayuwa. Wannan doguwar tsayuwa din, shin ka ja dogayen surori ne ko kuma ƙananan surori ka haddace kai ta maimaita su su kadai har kai tsayuwar da take ta kai matuka wajen tsayuwa, ka ribaci kiyamul laili. Ba bambanci tsakanin wanda ya kiyamul laili da suratul Baqara a cikin rakawoyi 10, kaga izu 5 kenan, da kuma wanda ya zo daga sabbi hisma rabbikal a'la yayi ta maimaita shi ma har sau 5.
Na'am.
Irin dadewar da suka yi ɗaya ce, irin yawan karatun da suka yi ɗaya ne, da haka falalan kiyamul laili din su ɗaya ne. Wancan ba zai ce ba ni suratul Baqara ce ni, kai kuma da su suratul Ikhlas da qul huwallahu da qul ya kai ka hada da qul a'udhu, da haka na fi ka ni mai suratul Baqara. Dadewar a tsaye ake buƙata, don haka Allah ce qumil layla illa qalila, fa abbara bil qiyam, sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe, menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar ce kenan. Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzan Allah ya yi zikiri da kalma ɗaya.
Na'am.
Duk zikirai da addu'o'i da manzan Allah ya amfani da su gaba ɗayan su jumloli ne. Kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jumloli ne, ba ma jumla ɗaya ba. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli, ba ma jumla ɗaya ba, sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa wanda Allah ya haɗa huɗu ko biyar wuri guda. Babu inda za a ɗauki kalma ɗaya ita kaɗai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita, babu.
Na'am.
Don haka har yanzu ina na akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ya ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah me? Dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba, baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 Allah. To me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar, kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafzul jalala, akbar kuma ya zo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat. Ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai ɗaya ɗayansa. Subhanallah, ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. To wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba. Na taba jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ce kulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya yi zikiri na Allah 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 kadai shi kadai. To kaga idan mutum yayi wannan magana a wurin da yake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tunda a wurin ba mai masa musu.
Na'am.
To amma tunda mu ya halatta mai masa musu, kaga sai mu yi bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu. Gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata kwata ba maganar zikiri a cikin ayar. Kuma aya ta Alqur'ani in kana son ka fahimce ta sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokacin shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu. Duk ka manta da bayan fa sai ka ɗauki qulillahu. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa Ba su girmama Allah ba matuƙar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munana Allah suka yi, munana ladabi suka yi gare shi, domin ya ƙyale mutane kara zube kenan, wanda wannan ya ci karo da hikimar Allah ne ya ƙyale mutane kara zube. Dan ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda, afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya ƙyale mutane kara zube. Dan haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun muna ladabi gare shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne fa, wanda sun yadda da Annabi Musa, sun yadda littafin at-Taura, sun yadda Annabi Musa annabi ne, sun yadda at-Taura kuma saukakin littafi ne, amma dan su yi musun manzancin manzan Allah sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba.
Na'am.
Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzan Allah, ya ce kul, ka ce da su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan Annabi Musa kuma, littafin da Annabi Musa zo da shi kuma, wa ya saukar da shi? Wa ya saukar da shi wannan kitabun? Man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafasa a cikin takaddu a hannunku. Tubudunaha, wanda ya dace da daidai ku bayyana, wanda ya dace da son zuciyarku ku bayyana. Wa tukhfuna kathira, wanda ya ci karo da son zuciyarku ku ɓoye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abin da baku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku ku san komai ba da. A cikin wannan littafin da Allah ya saukarwa Annabi Musa aka sanar da ku. Wa ya saukar da shi? Kaga a nan gurin sai su yi shiru. To tunda sun yi shiru sai Allah ce qulillahu, ka ce musu Allah ne ya saukar da shi. Ma'anar zancen qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran, amma ba za a maimaita anzala alkitaba allazi ba tunda ya maimaito a da, sai ya zama maimai. Qulillahu, ma'ana qulillahu anzalahu, qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran. Wannan shine abin da ake nufi. Shine Ibnu Malik cewa wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma, wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif wa zaidun istughniya anhu iz urif.
Na'am.
Ma'ana abin da duk aka san shi a cikin magana, to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa wa abokin zance shi ba, dan ya san shi. Kamar mutum ya ce maka waye tare da ku a wurin ku kuma Zaidu ne kawai, sai ka ce Zaidu, ba sai ka ce Zaidu ne tare da mu, ba sai ka faɗi haka ba.
Na'am.
Ba sai ka ce tare da mu akwai Zaidu ba, dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa. Wane ne shine bai sani ba, da ka ce Zaidu ya zama ansa. Ina fatan kun fahimta. Yace wa fi jawabi kaifa zaidun qul danif. Zaidu baya da lafiya, sai aka zo aka ce kaifa Zaid. Kaga a nan ya san waye tare da ku, sunansa Zaid, amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko baya da lafiya. Da ka tashi bashi amsa sai ka ce danif, abin da kake nufi marid, baya da lafiya. Ba sai ka ce ba Zaidu baya da lafiya, dan shi mai tambayar ya san Zaidu din, dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar Zaidu, ya nuna Zaidu sananne ne a wurinsa. Abinda bai sani ba mai Zaidu yake ciki, lafiya ko rashin ta.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin a cikin tambayar, ma'ana man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, duk sananne ne tunda an faɗa a baya. Qulillahu, ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi, dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu.
Na'am.
Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta maka bai maka musu tunda muna da hujja kenan. Kaga yadda aya take ba wannan ba za a kafa hujja da ita. Mutum idan ya ce zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta a zikiri da kalma ɗaya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an ɗauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne yayi shigar malamai a wurin da yake malamai din babu su, ko mai son zuciya, cikin biyu lalle akwai ɗaya. Yanzu wannan duk zikirai ne na manzon Allah, bari in karanta muku kaɗan daga ciki kuji. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ya tashi daga barci, wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwanciyar barci. Waɗannan kai duk jumloli ne. A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta amana rasulu zuwa ƙarshe in ya zo kwanciyar barci. Wannan duk jumla ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi zikrihi.
Tirmidhi ya rawaito wannan. Duk jumla ce cikakkiya, ba wai magana kalma ɗaya bace. Yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka salasa marrat, har sau uku. Wannan kai yana cikin Bukhari, Tirmidhi ma kuma ya rawaito. Gashi nan gurin, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu. Yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahayaha, in ahayaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma inni as'aluka al'afiya. Duk waɗannan jumal ne, ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma ɗaya. Wanda duk ya ce akwai, muna jiran sa daga nan kafin ƙarshen Ramadan ya kawo mu ji. Da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya, kuma ba a yin zikiri cikin taro, kuma ba a yin zikiri da kiɗa, bai halatta ba yin zikiri da kiɗa, kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa. Duk wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu.